Kashe mutane mun iya, mun saba, mun koya. Kuna ganin mu ba ƙauyu, muna ganin ku itacen hawa. Saboda haka duk wani gari ya bijira umarninmu, kamar wannan kangon za mu mai da wannan gari insha Allah. Kowane gari ne ku, kowane gari ne, insha Allah sai mun mai sai kango.
Abu na ƙarshe da zan rufe muna da shi shine abin kunyar da ka faruwa a wannan ƙasa. Jama'a, ya kamata cewa wannan ƙasa, ya kamata shugabanni da suke jagorancin ta, wallahi ya kamata su ji kunyar haɗa idanu da 'yan ƙasa. Yau a ce wai akwai wani ɗan ta'adda da yake iya hitowa ya ba gwamnati umarni, don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Wallahi abin mamaki na abin da haka faruwa Najeriya, da wasu ƙasashe yake faruwa, wallahi abin da kawai waɗanda an riƙe da jagoranci za su shine su aje mulki, don gaza wasu ta bayyana. Yau yan ana cewa mutumin da jahili na ko jahili baƙin jahili, wai shi zai fuskanta gwamnati ya bata umarni, ya ba sojojin Najeriya umarni cewa da bakin 1 ga wata sabuwar shekara in ba a mai da wani ɗan ta'adda da an hakama ba, wai abin mamaki, wai in ba a mai suwa ba zai zafafa hare-hare. Wai kuma wannan abin gwamnati na ji, don Allah bai kamata kafin lokacin yayi an kamo shi ba? In ma ba a kamo shi ba, bai kamata a ɗau mataki ba? To babu wani mataki da an ka ɗauka. Ku diba baƙin cikin da Bello Turji ya sa mutanen Arewa. Wai a ce wannan yaron ya hito ya yi bidiyo ya faɗa ma duniya yana ba da umarni ko dai a kawo baƙo wurgi ko 1 ga wata mutanen Shinkafi su shirya samun hare-hare, ya kwaɗi rana, ya kwaɗi lokaci, wai kuma gwamnatin Najeriya ta samu idanu.
Saboda haka muke kiran ku al'ummar Shinkafi da kewaye da Isa da Zurmi, muna mai tabbatar maku insha Allah wannan sabon shekara idan dai ba ku ɗauki mataki ba na waɗannan karnukan da ke sanadin ana kashe ƴan uwanmu don mu zai mu kashe ku ba, to insha Allah za ku samu abin da kuke buƙata a wurinmu.
Kuma wallahi ya cika alƙawalin da ya yi.
Inda al'ummar garin Shinkafi a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya suka ce 'yan bindiga sun kai wani hari kasuwar garin, inda suka tafi da gwamman mutane tare da jikkata wasu da dama. Mazauna yankin dai sun ce 'yan bindigar sun kai harin ne ana tsaka da cin kasuwar a yau Alhamis da rana. Ga ƙarin bayani a rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Wasu daga cikin mazauna garin na Shinkafi dai sun ce bayan da 'yan bindigar suka isa cikin kasuwar ne suka yi ta harbi kan mai tsautsayi, inda suka raunata tare da halaka wasu. Wani ɗan kasuwa ya ce baya ga kasuwar da 'yan bindigar suka kai harin, sun kuma kashe wasu a wani gidan mai da ke gaban kasuwar.
Yau kasuwar Shinkafi ba kara duka sai da ta wace, sun kama mutane sun yi daji da suwa.
Kamar mutum nawa suka tafi da su?
To wallahi ba wanda zai iya kididdige ma adadin ko mutum nawa yanzu sun kai da suwa, amma sun kama mutane da yawa.
Baya ga wa'annan na bakin garin, akwai ƙarin wasu da suka tafi da su?
Akwai ƙarin wasu.
Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Yanzu ɓarawo na ya buga ma mai gida ya ce dare kaza yana nan ta. Don Allah mai gidan nan in ba soto na ba wawa ɗinkin daren sallah yana shiryawa ko bai shiryawa? To gwamnati ta yi sake da baki, wai har an ka zo har an haka kashe mutane. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Wallahi gwamnatin Najeriya in suna da hankali, in suna da tunani, duk wanda a bisa wata kujera ta tsaro, in an kamar da sati 4 ba a kama Bello Turji ba, wallahi ya kamata a kore. Wallahi ya kamata shugaban sojojin Najeriya, ko ba a korai ba, in an kamar da wata guda bai kama Bello Turji ba ko ba a kashe Bello Turji ba, wallahi ya kamata ya aje da kai ne don gazawa ta bayyana. Ya kamata ministoci da babba da ƙarami, wallahi an kamar da wata ba a kama Bello Turji ba ko ba a kashe Bello Turji ba, wallahi da kansu su kori kansu, ba sai an kore su ba. Wallahi mai ba shugaban kasa shawara ƙarƙashin harkar tsaro, NSA, Malam Nuhu Ribadu, in an kamar da wata guda Bello Turji ba a kamo shi ba a kashe shi ba, wallahi ba sai an kore shi ba, ya kamata ya aje mukami ne don gaza wasu ta bayyana. Ya kamata ku sani cewa wallahi duk wanda aka kunyata, wannan yaron ya kunyata sojojin Najeriya. Kuma ƙananan sojoji fa suna ƙoƙari, suna zuwa suna yin aiki, amma wasu a akwai yanzu don Allah ba ku mamaki ya hito ya faɗi maganganu ya yi komi. To yanzu abin mamaki, yanzu abin da ya ce su sun saba da kashin mutane.
Dama kashe mutane mun iya, mun saba, mun koya. Kuna ganin mu ba ƙauyu, muna ganin ku itacen hawa. Saboda haka duk wani gari ya bijira umarninmu, kamar wannan kangon za mu mai da wannan gari insha Allah. Kowane gari ne ku, kowane gari ne, insha Allah sai mun mai sai kango. Ai mutane ake mulka ba dabbobi ba. Ya sojoji za su je su samu mutane asibiti su ta kwasa su ce sun kashe 'yan ta'adda? Ba san ga 'yan ta'adda suke ba, su je su ta ƙarya ƙarya. Ku kuma 'yan Najeriya ku zo ku zo.
Wai sun saba da yanzu kana ji ana faɗa ma za a kashe ka. Har yake maganganu ga shugaban sojojin Najeriya yana cewa ƙarya ka kai, ka ce kun yi mubaraza, ina kun kai mubaraza? Ai zuwa kun kai asibiti kun ka ɗauko.
Muna son ka gabatar da makaman da ka ɗauka.
Wurin fafatawa ko kaga mai hankali sai ya fahimta da ka fafata da mu. Mu ba wata fafata da kai, yan uwanmu asibiti ka zo ka ɗauki wasu, wasu kuma kasuwa ka kama su. Babu inga muka fafata da kai. Ƙarya kake, ƙarya kake yi. Ko kai awwa ƙarya kake yi. Kuma in fafatawa kake so da mu ba da uwayenmu ba, ai ka san inga muke. Ka zo mu fafata da kai, ka san mu, ka san mu.
Kuma abin da zai baku mamaki, wannan shine illar da ni faɗa muku, nace duk mai cewa a yi sulhu da su Bello Turji, irin sulhun da aka yi da su, wallahi ya zalunci mutanen arewa. Kun san dalili? In za a yi sulhu da ɗan ta'adda, amshi makamai ne. Tsakaninku da Allah, sulhun da mutanen Shinkafi sun kai da Bello Turji, inda an amshi makaman Bello Turji, ya isa yanzu wasu su yi mai laihi, ya zo ya azama waɗanda ba su ji ba su gani ba. Mutanen Shinkafi sun kawo Bello Turji laihi, ba su da alaka da ya mai laihi. Abin da ya faru fa, Bello Turji tsakani ne na da Hillani yan uwa ne. Shi Bako Wurgi surukin Turji na, ɗiya ta Turji ka aure. Wasu Hillani sun ka zo, wani abu ya faru, shi Bako Wurgi ya tafi wurin Hillanin, Hillanin sun ka halbe shi. Amma saboda muna hucci da makirci ba a faɗin mai faru. Bayan Hillanin sun halbe shi, an ka ɗauko shi an kawo shi asibitin Shinkahi. Su ko sojojin Najeriya yan gane na iya. Wai sai sun kashe wai sun kama wani kasur gomen dan ta'adda wanda ake zargi da kashe sarkin Gobe. Kun san dalili? Wai a juyar da hankalin mutanen arewa, wai an kama wanda ya kashe sarkin Gobe. Bako Wurgi cikin kasuwar Shinkahi, duk wanda a cikin garin Shinkahi ya san Bako Wurgi ba ɓoye yake ba. Bayan sun ɗauke shi, me ya kamata in Turji ba mace na ba, in zarumi na, wa ya kamata shi ramuwar gayya garai? Sojojin Najeriya, in ka isa ɗa kake ba shege ba, sojojin Najeriya za ka mai sama martani. Ni mutanen Shinkafi sun kai ma, amma saboda ya fahimci sun razana da shi, sun tsorata da shi, yana riƙe da makamai, shi abba razanar da yake yi musu. Kai, Allah wadan naka ya lalace. Wallahi Allah ya wadan naka ya lalace. In ba ku manta ba, na sha faɗa muku irin yadda ran Ali ibn Abi Talib ya taɓa ɓaci bayan an zo an yi raping ɗin mata, an kashe wani shugaba daga cikin shugabannin da ya wakilta, an kai raping ɗin mata. Da labari ya zo mai, ya ce labari ya zo min, ɗaya daga cikinsu yana shiga wurin mace musulmiya, wata kafirar amana, ya cire awarorinta, ya cire mundayenta, su yi abubuwa da ita, ma'ana a yi raping ɗin mata. Ya ce sun man sarrafu wafirin ma na la rajulan minhum kalmun wala uriqa lahum dammun walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha azaban ma kana bihi maluman bal kana indi jadir fa wa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim wa fashalikum an haqqikum fa qul halakum hina sirtum gararan yurma yugaru alaikum wala tugirun. Yake cewa labari ya zo mini, sun zo sun yi raping ɗin mata, sun man sarrafu wafirina, sun koma lahiya lau, ma na la rajulan minhum kalmun, ba wanda miki ya sama irin wanda Bello Turji kai, ya kwashi tawaga ya zo ya kashe waɗanda ya ga damar kashewa, ya zo ya ci amana waɗanda ya so ya ci amana, ya kwashe dukiya. Gwamnatin Najeriya tana gani, duk wani wanda an riƙe da mukamin tsaro wallahi ya sani in ana son a kama Bello Turji an san yadda aka yi. Yau in ana son a yi sulhu da Bello Turji, gobe an san wanda aka yi a yi zama da shi. Amma wai in ana nema ne ba a san inda yake ba, kuma fa bai tsallaka ko ina ba, yana tsakanin Shinkahi da gabacin Sokoto, wannan kewayen nan yaka kwana, nan yaka yini, nan yaka dokoki hiye da dokokin Najeriya. Sun man sarrafu wafirin ma na la rajulan minhum kalmun wala uriqa lahum dammun, ba wanda an ka zubar da jini ne ko da mutum guda. Yace walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asaban, da za a samu wani mutum musulmi ya ji wannan labari ya hwaɗi ya mutu saboda bakin ciki, ma kana bihi maluma, bai za abin zargi ba. Ka ji Bello Turji na sa wa mutane doka, ga gwamnati na ji ta kasa abin da za ta yi, ka hwaɗi ka mutu don bakin ciki, ba a yi hasara ba. Damuwarka da al'amarin musulmi yasa ka hwaɗi kan mutu. Ma kana bihi maluman bal kana indi jadiran, abin da ya shi daidai wallahi ka mutu saboda bakin cikin walakancin da ake wa mutanen arewa, wannan abin shi daidai, bal kana indi jadiran. Yace fa wa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim, ya abin mamaki game da ƙoƙarin waɗanda yan ta'adda game da ɓannasu. Ku dibi wasu Bello Turji, su Ado Aleru, su Baleri, wai nata suka yi sun dage sai sun kare ɓannasu, amma ga mutane nan sun zama matsorata. An ce ku sai bindigogi, ka raba gidanka duk wallahi ka sai bindiga. In kwamishinan yan sanda ya tambaye ka, tambaye shi ina Turji ya sau, ina Turji ya sau tashi. Don haka wannan bakin ciki na, wannan abin damuwa na, shine yake cewa balkana indi jadiran fa wa ajaba min jiddi haula'i fi badihim wa bashalikum an haqqikum, da lalacewa ku ga haƙƙin ku, ba kwa ma iya kwata haƙƙin ku, shine wa bashalikum an haqqikum fa qul halakum hina sirtum garan yurma. Tir da ku da kun ka zama target, abin koyon halbi. Duk wanda ya so bindiga te da ku yake koyon halbi, don haka ya halbe ka ba a komi. Jibi yan siyasa su ce ai an yi magana da wane, an shirya da shi, don haka shikenan an kashe banza. Mutumin da ya zo ya Ɗau kuɗi ya kwanta da ita, ya yi zina da ita, ya kama babanka an ka bashi kuɗi, bayan an bashi kuɗi ya kashe ubanka. Wani ƙaton banza ya zo ya ce ya yi sulhu da shi. Wani irin sulhu na ɗan ta'adda na riƙe da makamai? Akwai matsala ko ba matsala? Ya kamata ku sani cewa fa wa ajaba min jiddi haula ibadile wa fashalikum an haqikum fa qubhan lakum hina sirtum garan yurma yugaru alaikum wala tugiruna. Ana kai muku hari, ku ba ku kai hari. Don haka ni abin da nika ce mutanen arewacin Najeriya, waɗannan 'yan siyasa wallahi ƙarya ta suka yi muku. Kowa ya san gwamnatin Bola Tinubu ta gaza, ba ta iyawa. Kowa ya sai da rabin gida ne ya sai bindiga, ba don kawa wani ta'addanci ba, don ka kare kanka. Saboda hadisi sahihi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka kashe don kariyar dukiya tai yayi shahada. Ana kwankwasa ma wa'annan Bello Turji na, wallahi ka kalma mai taka. Man qutila duna malihi fa huwa shahidun wa man qutila duna dammihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe wurin kariyar jini ne yayi shahada. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe don kariyar iyali ne yayi shahada. Maganar wani dan iska ya zo ya sallama ma ya ce diyarka wance ka bashe ta ya ɗauka shi daji, wallahi bata taso ba. Mazala ce wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe don kariyar addini ne yayi shahada. Don shi nika hikaito muku maganar wani bijinin malamin sunna yake cewa alzamu atrafa suburi mujahidan li alqa himami muqbilan ghayra mudbirin bi sumril awali war riqaqil bawatiri kifahan ma al kuffari fi hawmatil waga wa akramu mautin lil fata qatlu kafirin. Yace wa alzamu atrafa suguri mujahidan, ina mai lizimtar iyakoki na gari, mujahidan ina mai jihadi, ma'ana ina kare kofofin gari. Wallahi ku kare garuruwanku. Magana ku koma ku yi bacci, yan siyasa na yi muku ƙarya. Ku dibi wai shugaban sojojin Najeriya kullum abin da yake cewa wai Turji gawa ta ka yawo, kayi dumi ɗaya, kayi dumi biyu, yaro yana hitowa yana ƙaryata ka. Bai kamata a taɓa shi kowa ya gano cewa wannan yaron bai iya ba, amma kun bar yaro yana wa mutane walakanci. Yanzu har Bello Turji abin da yake ji izza yake ji da girma, saboda mi? Wallahi wasu 'yan siyasa sun ka karme mai gindi. Don haka wa alzamu atrafa suguri mujahidan idza hay'atun sara fa awwalu nafirin. Idan wata hargowa ta motsa, ni ne farkon mai hita. Wallahi mumini ba matsoraci ba ne. Li alqa himami muqbilan ghayra mudbirin, don in haɗu da mutuwa ta gaba gaba ba baya ba. Mumini ba a halbi ne ta baya, gaba gaba aka halbi ne. Don mi? Saboda kare mutuncinka. Ku tashi ku kare mutuncin ku. Yan siyasa ƙarya ta suka yi muku. Yanzu dai kutun ko gidansu dan ubayya ya girma, ya san gwamnatin Bola Tinubu ta kasa, ya san gwamnatin Bola Tinubu ba ta iyawa, ƙarya ta takawa mutane. Don haka ko an samu wasu mallaman fada suna cewa muna jinjina muna, Allah shi isan ma mutanen arewa ga Bola Tinubu. Allah shi isan ma mutanen arewa. Muna roƙon Allah ya kare wannan gwamnati, muna roƙon Allah ya kare wannan gwamnati. In suna shiriwa, Allah ya sa su shiryu. In suna gyarawa, Allah ya sa su gyara. Ya ku al'umma, isti'idadi wajibi na. Shekaran jiya babban malamin, Malam Musa Ayuba Lukuwa, kuna jin yadda yake karanta faɗin Allah wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribadil hayy turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah ya ce wa iddu lahum, ku yi tattali gare su, suwa makiyan ku shine wa iddu lahum mastata'tum, gwargwadon iko, mai iya sayan kibiya ya saye, mai iya sayan bindiga ya saye. Wallahi kar ka zauna gidanka hannu sake, ka sai makami don ka kare kanka. Ƙananan jami'an tsaro, wallahi yau ko gwamnatin Najeriya ba ta faɗa adadin DSS waɗanda an haka shi, ko ita ba ta faɗin adadin sojoji waɗanda an haka shi, haka civil defense an kashe adadi da yawa na mutane. Sannan wasu sun yi tsaye wai a kira su Bello Turji a zauna da su a yi sulhu. Tsakaninku da Allah, in ka yi sulhu da mutumin da yana riƙe da makami, yana da daba ta guda 30 karkashi ne, ko wace daba akwai sama da mutum 200, kowa riƙe da AK-47, kace wai ka yi sulhu da shi, amma ko makamai ne na hannu ne, baka ci amana al'umma ba. Don duk sadda komi ta daɗe sai sun samu saɓani da wasu ko da wani abin nan, duk sadda an ka saba musu sai su hito kawai su ce sulhu ya walwale. Muna roƙon Allah kai muna maganin waɗannan 'yan ta'adda. Ku diba hoyi abin da ka faruwa nan ranar Alhamis wa haka 'yan ta'adda sun kai abgai nan wa cikin Argungu, sun ka zo wani ƙauye, sun ka zo sun hakwashe shanu, bisashe shanu sama da 500. Don Allah gwamnatin Najeriya ku ɗauka, ko da Kaduna jirgi zai tasowa zuwa Kebbi awa nawa zai yi? Wai an ɓadda shanu sama da 500 ba a san inda an kai da su ba. Saboda awa mutane ɓadda sau sai an ka ce wai Lakurawa na. Mun haɗa muku Lakurawa in sun ka zo sun ka isko bisashen ka, zakka ma suka hissan ma, dukiyar ka zakka ma suka hissan ma. Amma saboda munahucci da makirci an karne ma yan ta'adda gindi, sai a juyar da hankalin mutane. Wallahi kowa ya tashi don kariyar kai ne. Yanzu don Allah, inda gaske aka yi lokacin da an ka ɗauki waɗannan shanun an haka shi 'yan sanda, na faɗa muku ƙananan jami'an tsaro wallahi su aka tawa bala'i. In an kashe su ba a komi, kamata ya a ce jirgi ya tashi ya yi ruwan bama bamai ga waɗannan 'yan ta'adda, amma ba su aka wa ruwan bama bamai ba sai bayan Allah. Bayan an yi kuma sai a dawo a ce kuskure Na wai masu dama dama na ka cewa kuskure. A'a, su waɗanda sun riga su fajircin shi yadda dame su, sai su ce a 'yan ta'adda sun haka shi. Muna roƙon Allah ya isa mu mutanen arewa, muna roƙon Allah ya isa mu mutanen arewa. Ko ha buɗe take duk wani malamin hwada. Shi yasa manzo Allah ya ce ta isa Abdul Dinar, ta isa Abdul Khamila, ta isa Abdul Khamisa. Bawan dinari ya lalace. Ma'ana manzo Allah ya san akwai wanda akan kuɗi ya yadda ya hasara addini ne, akan kuɗi ya yadda ya hasara duk wani abu da ake hasara. In ana bashi dan abin da zai yin cewa ne, don Allah miya uhana abin da za a baka a kashe al'ummarka, mutanen ka su shiga wani hali. Mu abin da yasa muka faɗa muku, dan siyasa bejin kowane yare sai faɗuwa zaɓe. In ka shekara cewa Bola Tinubu ka ji tsoron Allah, gwamnonin arewa ku ji tsoron Allah, abin da mai imani cikin su ce Allahu akbar, ustazu Allah ya saka da Allah. Amma ka faɗi ka ce Bola Tinubu faɗuwa zaɓe, ranar da ta faɗi ɗaya za ta rigan ka faɗuwa arewacin Najeriya. Insha Allah ranar da ta faɗi ɗaya za ta rigan ka faɗuwa. To sai ka ji makusanta ne an ta su ta kaɗa. Mallamin gami ya kanu abin da mallamin nan kanu, wallahi ya faɗa mutane su yi rijista su yi maganin ku. Bi iznillahi insha Allah, insha Allah arewacin Najeriya sunan Bola Tinubu marigayi. Insha Allah arewacin Najeriya maganar ya dawo gwamnati sai dai muna fatan Allah ya sa ya gyara, saboda abinda muka so a gudu tare a tsira tare. Akwai wata magana? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la